Hatta Asha'ira da suke cewa wannan ita ce aqidar su, je duba tafsiran Asha'ira, zaka ga abin da suke fassara wa huwa ma'akum aina ma kuntum da kuma wannan ayar, zaka ga suna fassara cewa da duk irin waɗannan suna fassara shi da ma'iyya ilmiya. Kuma wannan duka na yi dirasa doguwa akai. Nan da duk Allah ya sa maka garwaya da wanda ya cancanta a garwaye da shi, zai ba da mamaki. Ko wannan matsalar da ta taso kwanan nan ake ta rigima a kanta, kawai na kau da kai a kanta, na yi tambihi ne a can. Saboda haka ban da lokacin da zan ci gaba da tattauna ta, saboda ba matsala ba ce mai daɗi. Amma Allah ya sa wani wanda yake babba ne gwabjeji yanzu ya gitta ta gabana akan matsalar nan, na rantsi da Allah ku jira yadda za ku ga zan yi wasan kura da shi. Shikenan kawai, shikenan kawai. Matsalar cewa iyayen ma'aiki ga matsayinmu, mun faɗa mun wuce gurin. Yanzu kawai abin da ya rage min a samu wani babba gwabjeji. A to ta bakin ƙalara ya ce ai sai manya ne yayi yawa, sai manya ne. Ran da duk wani babba ya fito ya ce a tattauna akan wannan matsalar, shi a'a ga matsayinsa, dole hankalinsa ba zai kwanta ba sai ya kai iyayen annabi wuta. To yanzu wannan ita ce kaɗai matsalar da ta rage mu. Yau duk abin da yake ji na shi na ilimi da dalili da hujja, ran da duk muka gorwaya kwaji, shikenan kawai. Shi abin da ya rage min kenan yanzu. Kuma yana nan ina jiran Allah ya kawo ranar da wani. Yauwa, ina nan ina jira. Ka gani? To shine sai yake faɗa, yace annal mawjuda huwa ainul mawjud, shine ainul mawjudi, wato shi wanda aka samar shine ainihin samamman al makhluqati na halitta. Hiya ainu zatil khaliq, shine ainihin zatin wanda aka, shine mahalicci din. Ta'ala Allahu amma yaquluna uluwan kabira, Allah ya ɗaukaka ɗaukaka babba akan wannan maganar da suke faɗa. Fa kullu ha'ula'i kuffaru murtadduna, dukkan wanda yake da aqidar cewa kowa Allah ne, to wannan aqidar ai bai ma kamata a tsaya ana saɓani ba akan cewa kafirci ce ko ba kafirci ba ce. Idan mai aqidar ya ce laqad Allah zai ce Allah sai da ya fara faɗar hukuncin cewa laqad kafara alladhina qalu inna Allaha huwal masihu ibn maryam, laqad kafara alladhina qalu inna Allaha salisu salasa. Idan mai Allah ɗayan uku ne aka ce ba kafiri, to ya kuma wanda ya zo ya kalli kowa? Yanzu ga injiniya nan garin nan, ya zo ya ɗan zauna ya ɗan yi kwanaki ya koma gida. Kawai wani yaro fa da ya san shi ba, kawai yana ganin shi ya ce mai Allah yaushe ka dawo ne? Saboda ya ji ya kunkwaɗo wannan musifa, wannan aƙidan na cewa an koya mai cewa ko Allah ne. Yana cikin su ko? Eh, wai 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 Allah yaushe ka dawo? Kuma ku duba ku gani yanzu masu aƙidan nan na cewa kowa Allah ne fa, a fili fa suke yaɗa ta, ba a ɓoye suke ba. Suna ma iya yau zuga ka gansu a titi suna waƙa suna tafiya, kowa Allah ne. Wannan shine ƙarshen rashin mutunci da za a yi ma Allah, a zo a gina kowa a ce kowa ma Allah ne. Dr. Abdullahi Gadon Kai yana ba da labari, ya ce wallahi haka wani ya zo ya same shi yana roƙon shi yana cewa dan Allah a zo unguwarsu a yi wa'azi. Billahi allazi ya san yara yanzu a unguwarsu sama da 100 ko ya zama Allah. Ko ya zama Allah. Wa in tasabu ila millatil islam, ko da sun jingini zuwa ga musulunci. Wa inna ma tambihin kawai da za mu yi a nan, bambanci tsakanin hukuncin aƙida abu kaza kafirci ne kuma hukunci akan ɗaiɗaiku. Ta yi mafi yawanci jahilai ne. Wani kawai zai amfani da jahilcin sai ya danna su ɗaki ya sa su cikin bala'i ya koya musu aƙidar kowa mai. To su ba za mu kafarta su ba, amma ita aƙidar kafirci ce. Suna buƙatar sai mun musu izalati shuba, gusar da shubaha. Me dalilin ku akan wannan aƙidar cewa abu kaza ne? A zauna da mutum ya kawo da abin da yake ganin dalili ne a baje shi. In gaskiya ta riga ta bayyana ga mutum ya ƙi karɓa, to lokacin sai ya zamanto hukunci na iya mai hawa kansu. Kuma ku duba da ke ku gani, da yawa ba karatun Ƙur'ani da hadisi aka koya musu ba, karatun waƙe-waƙe aka koya musu. Eh, to wanda bai da alaƙa da Ƙur'ani da hadisi, ta ina zai san shi da manzon Allah? To in ma hadisan ne daga rubabbun hadisai da ifai sai maudu'ai. Yanzu kwanan nan baka ga wani shehi yana ba da labarin wata mata wai ta Malmatu ba? Wannan ta Malmatu. Eh, wani fa daga nan Zare fa yana ba da labarin wata waliya wai ta Malmatu. Alga ta malam, ka taba jin wannan waliya ta Malmatu?
Wai ta yi shekara 7,777 da kwana nawa? Da kwana 7. Wallahi ko agogo ko a Google yanzu ɗauka ka rubuta ta Malmatu, ka ga me za su turo ma. Eh, to ya kai ta zama? To sai ya ce wai kuma wai 'ya'yanta sun ɗauko ta sun kawo ta wajen Annabi, kuma shekarar ta 7,700 da wata da 77 da kwana 7 da wata 7 da kwana 7, wai ta Malmatu. Me? Wala malam, wai ta yi zamani da annabawa da yawa, duk su Annabi Musa da su waye da su waye, duk a gabanta aka yi ta wannan gwagwarmaya. Sai ga ta a zamanin Annabi, kuma a zamanin annabin ma wai 'ya'yanta ne suka ɗauko suka kawo ta. To ba san kuma waye tsufa ya yi tsufa, kaga ba ita kaɗai ba, har 'ya'yanta. Eh, tana nan a raye ce a lokacin ana ganin a zamanin. Eh, wai Annabi ya mata addu'a ta dawo ta zama budurwa, ya shekara ko 16 ne ko 18, 17. To ba mu san. Eh, ta zama Ashabul Kahfi tun da su a ai ta girme su. Su Allah wa labisu fi kahfihim salasa mi'atin sinina, shekara 309. To ita Ashabul Kahfin ma duk a gabanta aka yi. Idan ita 7,700, to ko yan kan 700 ai ya ninka shekarun Ashabul Kahfi so biyu ai. Eh, ta Malmatu. Na rantse maka da Allah, wannan babu inda za ka samu wannan kissar da isnadi, ballantana ma a zo ana maganan isnadin ya inganta ko bai inganta ba. Wannan karatun su ya shafa, ba inda za ka samu wannan. Ka san akwai abin da za ka same shi da isnadi ko da bai inganta ba ko? To irin wannan kissar ko da isnadi na ƙarya ba za ka same ta ba. Kai yanzu dan Allah a ce maka mace ta yi shekara 7,700 da wata da 77 da kwana 7, ba ta riski zamanin Annabi, Annabi ya mata addu'a ta dawo budurwa, kuma 'ya'yanta ne suka kawo ta, waye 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 waye, kuma wai ka zauna kana sauraron mutum sai an ce maka wannan ƙarya yake. Saboda fa da Allah, wala yana nan ta Malmatu, ka gani? To irin wannan mu ba ma cewa a ɗaiɗaiku na kafiri ne, amma muna da dama, ba wanda ya isa ya musu cewa aƙidar kuwa Allah ba kafirci ba ce. Su ma wasunsu da yawansu sun yarda cewa kafirci ne, amma idan an samu wani yayi shi ba za mu yi masa hukuncin kafiri ba, sai an masa iqamatul hujja da kuma izalatul mai shubha. Sannan daga baya inda wani abu da zai bi wani cewa kafiri ne, sannan sai ya yi mai sai ainihin wato biyu ba. Ba ma cewa wani kafiri ne, ba ma yi. Wa ala ra'si ha'ula'i, akan shugabannin wa'annan, qalu bil hulul wal ittihadi, wanda suka yi magana akan aqida ta hulul, Allah na sauka da kuma haɗuwa, aw wahdatul wujudi, Ibnu Arabi. Akwai Ibnu al-Arabi al-Maliki, duk da wasu na sa duka alif da lam din, mai Ahkamul Qur'an, wal Hallaj wa Ibn al-Faridi. Idan ka tafi littafin Sheikh Sharif Saleh da rubuta mai suna Aqidatu Ahli Sunnati wal Jama'a wa Makanatu Ahli Tazkiyati Bainahum, a wannan littafin a shafi na 59 da ya zo yana bara'atu sufiya min madahibid dalali, bara'ar sufaye daga cikin tafarkin maɓannata. To lokacin da ya zo yana maganan akan waɗanda suke sufaye masu wuce gona da iri, a shafi na 61 sai ya ce: wa qad ishtamala kitabu tabaqat as-sufiyya li Abi Abdurrahman as-Sulami ala zuha'a alf shaykhin min as-sufiyya. Wannan littafin nashi na ya ce tabaqat as-sufiyya na wato Abi Abdurrahman as-Sulami ya ƙunshi kwatankwacin malamai da yawa na sufiya. Sai ya ce ma fihim wahidun min ahli al-ahwa'i, babu wani sufi da ka sani cikin masu son zuciya. Sai ya ce bal kulluhum min ahli sunna. Wanda yadda kuga muna karatu muka ce shi an ci yana da matakai ko, to haka sufanci yake dawa da matakai. Sai ya ce suwa salasa minhum, banda guda uku daga ciki, siwa salasatin minhum.
Sai ya ce ahaduhum, na farko shine Abu Hilman ad-Dimashqi, fa innahu tasattara bit sufiyya. Sai ya ce wa kana min al-hululiyya. Wasani, sai ya ce al-Husayn bin Mansur al-Hallaj. Sai ka Husayn bin Mansur al-Hallaj. To sai ka je ka duba littattafan Shehu Ibrahim Inyass, tunda shi Sheikh Sharif Saleh ya yadda cewa Hallaju yana daga cikin gulatu na sufiya. To a je abin littattafan Shehu Ibrahim Inyass a ga shi kuma mai matsayin Hallaju a gurinsa, tunda Hallaju shi, tunda shi Shehu Ibrahim Inyass malami ne nawa na Sheikh Sharif Saleh, kowa ya san wannan. To a je a duba littattafan Shehu Ibrahim Inyass tun daga Kashiful Ilbas hatta da tafsirinsa gurare da dama, a je a duba a gani me matsayin wato Hallaju a gurin Shehu Ibrahim Inyass. Sai ya ce a wa sha'anuhu mushkil, sha'aninsa akwai mushkila. Wa qad radiyahu Ibnu Ata, wato wa Ibn Khafif wa Abul Qasim an-Nasr Abazi. Wa salisu shine al-Qannadu, ittahama sufiya bil i'tizali fataraduhu li'anna at-tayyib la yaqbalu al-khabisa, intaha kalamuhu. Sai ya zo yake cewa a ƙasa fi hadal bayanin tasrihin bi anna al-hululiyya laysa min as-sufiyya inda salafina, a wajen magabatanmu yake wannan maganan. Sai ya ce wa amma a'immatu sufiyya wal mashayikh al-mashhurin min al-qudama misal al-Junayd Muhammad wa atba'uhu bin Muhammad wa atba'uhu wa misal Sheikh Abdul Qadir, har zuwa ƙarshe. In ka je ka duba littafin zaka ga abin da ya magana akan wannan. To tunda ya yarda cewa Hallaj wa Ibn al-Faridi da kuma Ibn al-Faridi, a je a duba a ga littattafan su mai matsayinsa a gurin wannan. Wa fil babi thamaniya fusulin, a wannan babun akwai fasali guda nawa? Takwas. Al-fasl al-awwal: al-kawn kulluhu inma huwa wujudul haqqi wahdahu ala haddi za'amihi. Al-kawn, duniya gabaki ɗaya, kulluhu inma huwa wujudul haqqi, gabaki ɗaya shine ba wai Allah ba ne ya samar da su, a'a, samuwar Allah ce, da ma'anan cewa da Allah da su ɗin ba bambanci akan yadda suke faɗa. Wa min aqaidihi at-Tijani, daga cikin aqidarsa, wannan shi Malam Habibu ya kawo, shine Shehu Ibrahim, Shehu Ahmad Tijjani radiyallahu ta'ala anhu, kamar yadda suke faɗa, al-kufriyya, wanda za su iya kai mutan zuwa ga kafirci, shine ma warada min qawlihi, abin da izo daga cikin zancensa cewa al-ubudiyyatu hiya al-qiyamu bi amrillahi, ita ubudiyya shine tsayuwa da umarnin Allah fi maqamil ihsani, a maqami na ihsan. Kun san al-ihsanu yana da bambanci da yadda muka fahimce shi da yadda su suka yi suka fahimce shi. Dan inda a ce al-ihsanu yana da wani matsayi ba wanda annabi ya karantar da sahabbai ba, dan Allah waye zai fara kai wannan muqama? Ba sahabbai ba? Tunda ai a gaban su annabi ya ce musu al-ihsanu anta abudallaha ka annaka fa in lam takun tarahu fa innahu mi tambaya, sahabbai sun bauta ma Allah sun kai mataki na ihsani ko ba su kai ba? Shin irin wannan ihsanin da su suke bashi wannan ma'ana su suka bashi? Sai ya ce fa inna sahibaha, ma abucinta, lam yakun fi ainihi, bai kasancewa a cikin idansa, wujudun, wani abu samammen, illa alhaqqu subhanahu wata'ala, face Allah. In suka zo suna so su rena maka hankali, sai ce a abin da suke nufi suna ganin cewa lam yakun fi ainihi wujudun, zaka dinga gani a idanka babu wani abu wanda yake samammen in ba Allah ba, da ma'anan duk wani aiki da motsi da kai kana ganin Allah ne yake yi wajen shi yake da izinin ya baka kai, ba wai ana nufin kuma ba gaskiya ba ne. An gane? Wayar alhaƙa, yana ganin Allah iyanan, gani bi aini basiratihi, da aini na ido na basirarsa, wa nuri yaqinihi, da kuma mai hasken yaqininsa. Wannan ya zo cikin Jawahirul Ma'ani alladhi bi hamishihi kitabur Rima, nuskatu al-maktabati ash-sha'biyya, bab al-khamis fi dhikr ajwibatihi, al-fasl al-thalith fi isharatihi, a cikin isharar da al-alawiyya, da kuma a mujalladi na biyu shafi na 64, wa Jawahirul Ma'ani alladhi bi yalihi kitabur Rima, ishraf maktabatul buhus wa dirasat, mujalladi na biyu shafi na 160 da 48.
Wa Jawahirul Ma'ani ta haqiqal Imam Sheikh At-Tijjani Ali Sisi, mujalladi na 2, shafi na 120. Dalilin da ya sa malam kuke ganin yana kawo reference da yawa, saboda kada wani ya zo ya ce ƙarya ne. Yanzu duk magana da aka faɗa kai, wani abin da za a yi shine ya zo da littafin sati mai zuwa, sai ya ci mu, sai ya ce to ga littafin, idan an isa a nuna mana me, a nuna mana ainihin wato gurin. Abinda mutum kawai zai yi kenan. An fahimta a yi. To wannan kenan. Saboda lokaci, in ka tafi cikin Jawahirul Ma'ani, bai cikin littafinku. A Jawahirul Ma'ani, ba sai kun tafi da nisa ba, a shafi na ainihin wato 14 kawai da ku ga sun kawo wa min huna, lokacin da ya zo suna maganan akan abin da ya shafi ilimin haƙiƙa, sai suka ce daga nan ne akfal kamiluna min ahli tariqi al-kalam fi maqamat at-tauhid al-khas. Akfa, sai suka ɓoye. Suwaye al-kamiluna? Waɗanda suke kamilai. Kun san za su ce maka akwai arifi wanda yake kamili. Suka ɓoye min ahli tariqa, daga cikin ma'abuta tariqa, al-kalama, yin magana, fi maqamat at-tauhid al-khas, wajen muƙami na tauhidi wanda yake keɓantacce. Akwai tauhidin gama garin mutane, tauhidin da ku kuke yi na cewa ba abun bauta da gaskiya in ba Allah ba. Ko kun san wannan tauhidin gama gari ne? Wannan shine tauhidin da Allah ya aiko annaba da shi. Sun ce tauhidin gama gari ne. Sai yake cewa shafaqatan ala ammatul muslimina, saboda jin tausayi ga musulmi. Sai ya ce wa rifqan, da kuma tausasa, bil mujadili min al mahjubina, ga wanda za su zo suna jayayya ga waɗanda suke mahajubai ne. Sai ya ce wa adaban ma'a ashabi zalikal kalam min akabiril arifina, da kuma ladabi saboda waɗanda suka yi waɗannan maganar daga cikin manyan waliyai, da sun ce a ɓoye, to ladabi kai ma in ka zo ka ɓoye. Sai ya ce fa kana Junaidu rahimahullahu la yatakallamu qattan fi ilmi tauhidi illa fi qa'ri baitihi. Suka ce Junaidu bai magana akan ilimin tauhidi sai ya shiga gida. Ba da an yi gulika abuwa ba dari, idan ya shiga gida ma sai ya dudduba ya gaba mai zuwa, iya wanda suka shigo, to sannan sai ya mamaya, sai kulle ƙofa. Kaga za a yi munafunci kenan. Ba ilimin Allah da annaba za a yi mai ba. Ta ya za a ce ilimi ne, amma in zan bayar da shi waɗanda suke cikin gida sai na dudduba, na dudduba, na gaba wani mai zuwa, in na gaba mai zuwa sai in rufe ƙofa. Sai yake cewa wa ya akhudha mafatihahu, sai ya ɗauki wannan matsayin sai ya sa ta warki, sai sa ƙarƙashin buzunsa. Wa ya ƙulu, yana cewa atuhibbuna an yukaddiba an-nasu awliya Allah ta'ala? So kuke ne a zo a fitar da ilimin nan a faɗa, mutane su ƙaryata waliyan Allah, wa khassatahu, keɓantattun Allah, wa yarmunahum, su dinga jifan su, bizandaqati wal kufri, da zandaka da kafirci. Kenan kaga ilimin wannan tauhidin in aka fito da shi, za a ce to duk wannan mai ilimin wannan tauhidin zindiki ne, kafiri ne. Sai ya ce intaha wannan. Sai ya ce wa min al-awliya'i, daga cikin waliyi, man sadda babal kalami fi da qa'ihi kalamil qawmi hatta mata. Akwai wanda ya toshe ƙofar magana a cikin maganganun sufaye har sai da ya mutu. Wa ahala zalika ala suluki, ala suluki, wa qala, yake cewa man salaka tariqahum ittala'a ala ma tala'u alaihi wa zaqa kama zaqu wastagana an sama'i kalamin nasi. Sai ya ce wa qad talaba ashabu Abi Abdullahi al-Quraishi ko al-Qarshi minhu an yusmi'ahum shay'an min ilmin haqa'iqi. Fa qala, wannan malamin wasu ka zo suka same suka ce da Allah suna so ya sanar da su wani abu na ilimin haƙiƙa. Fa qala lahum, sai ce musu kam ashabi al-yawma? Sai ce nawa ne ɗalibai na yanzu? Fa qalu, sai suka ce masa 600 rajul, kana da ɗalibai sun kai mutum 600. Fa qala, sai yake cewa ash-shaykhu iktaru minhum mi'atan. To tunda ɗaliban sun kai mutum 100, ku je ku zaɓo 600, ku zaɓo mutum 100. Faktaru, da suka tashi sai suka zaɓo mutum 100. Faƙala, sai ce iktaru min al-mi'ati 20, ku je ku sake sikirinin a cikin 100, ku sake ɗauko mutum 20. Da 600 ne, an zubar da 500, an ɗauko nawa? A cikin 100 ɗin an ci a sake zubar da 80, an ɗauko nawa? 20. Faktaru, sai suka zaɓo. Faƙala, sai ce iktaru min al-20 arba'a. To cikin 20 ɗin ku sake yin sikirinin, ku ɗauko mutum huɗu. Faktaru, sai suka zaɓo mutum huɗu. Faƙala, sai ce Kana haula il arba ashabu kushufatin wa ma'ari. Wayannan mutum hudun to su ne ma'abuta kushi kashafi da ma'arifa. Faqala sheku, sai sheku ya ce, law takallamtu alaikum fi ilmi al-haqaiqi wal asrari, ya ce wallahi da mutanen da aka ɗibo 100 ban sa an yi sikirinin ba, aka sake ɗibo 20 ban sa an yi sikirinin ba, da na buɗe baki na yi magana akan ilimin haƙiƙa, fakana awwala man yufti bi qatli haula al arba. Yace to hudun ma da suka rage, ya ce ku ɗin yanzu da zan bayyana muku ilimin haƙiƙa yanzu, da ku za ku fara ba da fata ku ce a kashe ni. Eh, saboda za su ji cewa kai an fa sauka daga shari'ar musulunci, maganganun nan fa ba wanda fa zai yi su fa sai kafiri fa. Shi yasa ya ce hudun nan ma da ya rage, da zan yi magana akan ilimin haƙiƙa da asararu na haƙiƙa, wala da ku za ku ba da fatawa ku ce, za ku ba da fatawa ku ce a kashe ni. Wannan fa shine abin da ake taɓa koyewa mutane fa. Allah ya sa mu dace. So saboda haka ana nuna cewa lokaci yayi, za mu tsaya nan. Abin da na faɗa daidai Allah ka ba mu lada, wanda kuma ne kuskure Allah ka yafe mana. Wa bi hadal qadri kifaya, wa subhanaka allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam.